Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alkur'ani ya ce wa minan laili fatahajjad bihi nafilatan lak. Wannan ayar in ka bibiyi malaman tafsirai irin su Ibnu Jarir at-Tabari, irin su Ibnu Kathir, irin su al-Imam al-Qurtubi, irin su al-Imam al-Baghawi, hatta irin na baya-baya sa Sa'idi, za ga yadda suka fassara wannan ayar. Ibnu Kathir rahimahullahu ta'ala da yazo zai fassara wannan ayar, sai ya ce wannan ayar umarni ne da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi qiyamul layli, yayi tsayuwar dare bayan sallolin da aka wajabta masa na farilla. Yace kama warada fi sahihi Muslim an Abi Huraira, kamar yadda aka ruwaito, kamar yadda Imam Muslim ya fitar da hadisi daga Abu Huraira, Allah ya kare yadda gare shi, cewa su'ila ayyu salatin afdal ba'd al-maktuba. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wace sallah ce tafi falala, tafi lada, tafi daraja bayan sallar farilla. Qala salatul layl. Sai manzon Allah ya ce sallar dare. Yace wali hadha amara Allah ta'ala rasulahu, saboda haka Allah ya umarci manzansa ba'd al-maktubat, bayan sallolin farilla, bi qiyamil layl, cewa ya dinga yin tsayuwar dare, ya dinga sallolin dare. Ibnu Kathir ya ci gaba da cewa fa inna tahajjuda, kaga sallar tahajjudi, ma kana ba'da an-naw, ita ce sallar da aka yi bayan an yi bacci. Kenan ka zo ka ce wai malamai ba san wannan kuskure ne. Sallar tahajjudi ita ce wadda aka yi bayan an yi bacci an tashi, ita ake kira tahajjudi. Yace qalahu Alqama, haka Alqama ya faɗa, wal Aswad wa Ibrahim an-Nakhai, duk waɗannan manya-manyan malamai ne magabata. Yace abin da suka faɗa kenan. Yace wa ghairu wahid, kuma da wasu sun su ma da yawa daga cikin magabata sun faɗa haka. Yace wa huwa al-ma'ruf fi lughat al-arab, yace wannan kuma shine sanannen abu a harshen Larabci, wanda suna kiran tahajjudi shine sallar da aka yi bacci aka tashi aka yi ta, ita ake kira tahajjudi. Yace wa kadhalika thabatat al-ahadith, Ibnu Kathir yace haka nan hadisai sun tabbatar annahu kana yatahajjadu ba'da nawmihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin tahajjudi bayan yayi bacci. Idan ka ce bid'a ne, manzon Allah yayi sallar tahajjudi bayan yayi bacci, bayan yayi bacci ya tashi, manzon Allah ya tashi ya sallar dare. Yace an Ibn Abbas wa Aisha wa ghairu wahid min as-sahaba radiyallahu anhu. Yace an karbo wannan magana daga Abdullahi dan Abbas da Nana Aisha da wasu daga cikin sahabbai ma, Allah ya kare yadda a gare su gaba ɗaya. Wannan shine Ibnu Kathir abin da ya fassara wannan ayar. Kenan da daddare ka tashi kai sallar dare bayan kayi bacci kai sallar dare. Kenan ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallar tahajjudi a ƙarshen dare, ya tabbata manzon Allah yayi sallah, kuma ya tabbata manzon Allah bayan yayi bacci ya tashi yayi sallah. Kenan sallar tahajjudi tana da asali daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam al-Baghawi rahimahullahu ta'ala da yazo zai fassara wannan ayar a cikin Ma'alimut Tanzil, sai ce faɗin Allah ta'ala wa min al-laili fatahajjad bihi, yace abinda Allah yake nufi ay qum ba'da naumika, wata ma'ana ka tashi bayan kayi bacci kai sallah. Manzo Allah ka tashi bayan kayi bacci kai sallah. Yace wa tahajjud, al-Imam al-Baghawi yace kaga shi ita sallar tahajjudi la yakunu illa ba'da nawm, ba a yin ta ma sai bayan bacci. Ma'ana sallar sai bayan an yi bacci an tashi sannan ake sallar tahajjudi wadda ake a ƙarshen dare. Yace yuqalu tahajjada, a Larabci idan ka ce tahajjada ai idza qama ba'da ma nama, ai idan mutum ya tashi bayan yayi bacci yayi sallah sai a ce da shi tahajjada, yayi sallar tahajjudi. Idan ka ce wai sallar tahajjudi bid'a ce, wannan ma baka san ma ba karanta maganganun malamai abinda malamai suka faɗa kai ba. Al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala da yazo yana bayanin wannan ayar a cikin tafsirinsa sai ya ce wa tahajjudi, abinda ake nufi da tahajjudi shine at-tayaqquz ba'd ar-raqda, shine mutum ya farka bayan yayi bacci. Mutum bayan yayi bacci sai ya farka sai ya sallar dare a ƙarshen dare, wannan ita ake kira tahajjudi. Yace fa tahajjud al-qiyam ila salati min an-nawm, yace sallar tahajjudi ita ce wadda ake tashi ayi bayan an yi bacci. Kaga wannan ya ƙara tabbatar da cewa ashe sallar tahajjudi tana da asali kamar yadda waɗannan malamai suka bayani. To wannan kenan. Kaga gwargwadon wannan zamu fahimci cewa lalle manzon Allah yayi sallar tahajjudi. To sai dai da Allah ya ce fatahajjad bihi nafilatan lak, wannan umarni ne aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu malamai suka ce Ita wannan sallah ta dare wajibi ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin za ta ƙara masa falala akan ayyukansa. Haka haka waɗansu malamai suka faɗa. Mu kuma sunna mustahabi ne a gare mu mu yi koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, musallaci wannan sallah ta tahajjudi. A tambayar da aka rubuta jiya, malam, dan Allah muna so a yi mana bayani akan sallar tahajjudi, sunna ce ko bid'a ce? To maybe wannan tambayar, musamman wannan azumin, an yawaita tambaya akan abin da ya shafi sallar tahajjudi, wanda shekarun baya da ake tahajjudi kwata-kwata ba a irin waɗannan tambayoyin. Mutane suna nan akan dalilan da malamai suka karanta musu cewa sallar tahajjudi sunna ce, kuma ta tabbata a cikin sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutane suna ta yi. To amma yanzu saboda yanda sunna take ƙara yaɗuwa, kuma Ahlus sunna suna riko da ita, suna yin ta, to shine waɗansu daga cikin 'yan bid'a ko malaman bid'a, wanda kullum su sukan yi ƙoƙari su saba wa Ahlus sunna akan waɗansu mas'aloli da Ahlus sunna suka yi fice a kansu, wala Allah dan san zuciyarsu ko dan rashin fahimtar su ko kuma dan rashin bincike akan mas'ala din. Tunda wani daga cikin malaman bid'a ya ba da fatawa cewa wai da sallar tahajjudi da maulidi kusan duk ɗaya suke, to sai yasa da yawa mutane kuma sai a shiga cikin ruɗu. Da yake mu kusan ƙasar tamu ta ginu a haka, waɗansu ga malamai ne amma ba malaman shari'ar musulunci ba ne, wala Allah malamai ne na harshen Larabci, ko malamai ne na ilimin kimiyya, ko malamai ne na jarida, amma sai a ɗauke su kamar waɗansu fitattu ne a cikin haƙiƙanin abin da ya shafi shari'ar musulunci, saboda suna da zaƙin baki, ko don sun iya surutu, ko suna da wata dama da suke da ita na kusanci ga manya, ko suna da kafafen sadarwa masu ƙarfi na midiya, shikenan sai a mai da su malamai ko su mai da kansu malamai, har ya zama suna ba da fatawa, fatawar da ƙananan ɗalibai ma a cikin sunna za su iya ba da wannan fatawar, ko kuma suna ba da fatawa yanda suka kafa kansu kamar waɗansu manya-manyan malamai wanda babu kamar su a wannan ƙasa. Alhalin kuma an ka bibiya sai ka ga haƙiƙanin shari'ar musulunci ba santa ba, kawai falsafa ce da hayaniya da surutu suka fi ƙwarewa. Shi yasa saboda waɗannan damammaki da suka samu, idan sun ba da fatawa suna da midiya mai ƙarfi, za a yada ta shiga ko'ina, sai a dinga ganin wannan abin haka ne ko ba haka ba ne. To wannan tambayar malamai da yawa sun ba da amsa a kanta, ko malamai da yawa sun masa raddi. To sai na ga ya kamata ɗan yi ɗan takaitaccen rubutu akan wannan matsala, kuma dan na gabatar da ita a wannan karatu insha Allah ta'ala. Wal'alla za ta ƙara fito mana da haƙiƙanin yadda matsalar take, mu gane cewa ba a gina abin akan son zuciya ba, kuma ba a gina abin akan wani abu mai rauni ba. Asali abin da malamai suke cewa, da tahajjudi da tarawihi duk qiyamul layli ne, duk abu ɗaya ne. Sallar tahajjudi da sallar tarawihi duk qiyamul layli ne. Sallar tarawihi, sallar asham wani ɓangare ne na qiyamul layli, sallar tahajjudi ma wani ɓangare ne na qiyamul layli. Malamai suke cewa duk wata sallah da za a yi ta bayan sallar isha'i ta nafila qiyamul layli ce. Wannan shine kawai abin da zaka huta akan ka kenan. So da ka ce manzon Allah ya yi tarawihi bai yi qiyam bai yi tahajjudi ba, kana bata kanka lokaci. Duk wata sallah da ake yi bayan sallar isha'i a matsayin nafila ana kiranta qiyamul layli. Sai dai wasu malaman suna ganin idan a farkon dare ne ka yi ta za a kira ta tarawih, idan a ƙarshen dare ne ka yi ta za a kira ta tahajjudi, ko kuma idan farkon dare ne ka yi za a kira ta tarawihi, idan kafin ka yi bacci ne ka yi ta bayan sallar isha'i sunanta tarawih, idan kuma sai da ka yi bacci ka tashi ka yi ita ake kira tahajjudi. Domin sallar tahajjudi ita ce sallar da ake yi bayan an yi bacci an tashi. Amma sai ke cewa wai ba wata sallah wadda za ka yi, wai idan an yi tarawihi ba wata sallah da za a zo a yi bacci kuma a sake komawa a yi ta, wannan bid'a ce. Kaga wannan akwai rashin sanin hakikanin nassoshin da suka tabbatar da cewa ana yin sallolin nafila bayan an yi bacci an tashi.
Allah yayi qiyamul layli a cikin jam'i tare da sahabbai. Kuma ga kwanakin da manzon Allah ya sallallahu alaihi wasallam. Ko yana nuna mana manzon Allah yayi qiyamul layli a farkon dare, yayi qiyamul layli a tsakiyar dare, yayi qiyamul layli a ƙarshen dare. Dama haka malamai suke raba dare. Dan malamai sun yi saɓani akan cewa wai in ka zo za ka yi sallar dare, ya halatta ka raba dare ko bai halatta ka raba dare ba? Wasu daga cikin malamai ne suke cewa bai halatta ka raba dare ba, kawai so ɗaya za ka yi, ba za ka yi so biyu ba. Ma'ana in kai tarawihi ba za ka yi tahajjudi ba, ko kuma ka bar tahajjudin ka yi, ko kuma ka bar tarawih ka yi tahajjudi. Ma'ana ko kai sallah farkon dare shikenan, ko kuma ka yi ƙarshen dare shikenan, ko kuma ka yi tsakiyar dare shikenan. Wasu malamai suka ce ya halatta ka raba, da manzon Allah ya raba. Ya halatta kai sallah farkon dare, kuma daga baya ka tashi ƙarshen dare ma kai sallah, ba laifi ba ne. Mana ya halatta ka yi tara a farkon dare, kai sallah adadin raka'o'in da za ka yi, kuma ka yi bacci ka tashi ƙarshen dare ma ka yi, ya halatta. Kamar yadda hadisi ya tabbata, manzon Allah ya taɓa raka'a huɗu a farkon dare, ya huta, yayi abin da zai ƙarshen dare, tashi ya ƙara yin huɗu kuma ya wuturi. Kenan babu laifi, ya halatta. So da haka duk sallar da za ka yi a bayan sallar isha'i ita ta kira tarawih, kuma ita ce tahajjudi. Sai dai tahajjudi wadda za ka kwanta bacci ka tashi ka yi, ko kuma wadda za ka yi a ƙarshen dare, tarawih wadda za ka yi a farkon dare, kuma dukkaninsu gaba ɗaya sunan su qiyamul layli. Yasa manzo Allah da ya ce man qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, cewa duk wanda yayi tsayuwar dare yana mai imani da Allah, za a gafarta masa kurakuransa, yana mai sa tsammanin samun lada a wajen Allah, za a gafarta masa kurakuransa wanda suka gabata. Malamai suka ce a nan ya hada da wanda ya tarawihi, ya hada da wanda ya tahajjudi, duk yayi qiyamul layl. Kaga wannan hadisin shi ma ya tabbata mana manzon Allah yayi tsayuwar dare tare da sahabbai kuma a cikin watan Ramadan, kuma hadisi ne ingantacce. Shi yasa kaga ashe sallar tahajjudi tana da asali daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma manzon Allah yayi. Amma ka zo ka ce mata bid'a, har kai ƙoƙarin kamanta ta da maulidi, in ban da san zuciya da rashin sanin abin da ya kamata. Shi maulidi ina yake da asali? Manzon Allah ya taɓa yin maulidi ko so ɗaya ne? Sahabbai sun taɓa yin maulidi? Tabi'ai sun taɓa yi? Tabi'u tabi'ina sun taɓa yi? Sai bayan rasuwar manzon Allah da wajen shekara 400 aka fara yin maulidi a duniya. To yanzu kenan duk waɗanda sahabban da suka rasu, da tabi'an da suka rasu, da tabi'ut tabi'in da suka rasu, da magabatan da suka rasu bayan manzon Allah da shekara 400, kenan duk waɗannan ba sa son manzon Allah saboda ba su yi maulidi ba. Domin shi fa an fara ƙirƙirarsa ne bayan manzon Allah ya koma ga Allah da wajen shekara 400 sannan aka fara yi, kuma 'yan Shi'a ne suka fara yi. To yaushe za ka yi ƙoƙari ka ce wai hujjar da za ka ba tahajjudi, mai maulidi ma zai iya ba wannan, zai iya ba maulidi wannan hujjar? Ina maulidi yake da asali daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Ina maulidi yake da asali daga sahabbai? Wannan tahajjudi ko gashi tana da asali daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma tana da asali daga sahabbai, sannan tana da asali daga tabi'ai, kuma tana da asali daga wajen magabata na ƙwarai. Hadisi na gaba, hadisin Abu Dharr, Allah ya kare ta gare shi. Abu Dharr yake cewa sumna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Ramadan, ya ce mun yi azumin watan Ramadan tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Falam yaqum bina shay'an min ash-shahr, manzon Allah bai taɓa yin sallar dare da mu ba tsawon wannan watan, hatta baqiya sab'un, har sai da azumi ya rage saura kwana 7 ya ƙare. Ma'ana a daren 20 da nawa kenan? Daren 23. A lokacin azumi ya rage saura kwana 7. Ya ce faƙama bina, manzon Allah ya zo ya yi sallar dare tare da mu, hatta zahaba thuluthul layl, har sai da muka ƙarar da 1/3 na dare. Yanzu 1/3 na dare ƙarfe nawa kenan? Dare yana farawa daga lokacin da alfijir, daga lokacin da rana ta faɗi. Misali kamar ka ce yanzu, kamar ka ce ƙarfe 6 ko da minti 30 ko da 35. Sannan dare yana ƙarewa daga lokacin da alfijir ya bullo, kamar ka ce yanzu kamar irin wajen ƙarfe 5:30 kenan. To kaga daga ƙarfe 6 da wajen minti 40 zuwa 5:30 awa nawa ne? To wannan adadin awas ɗin da ka samu, to sai ka raba su gida uku. To wannan gida uku in ka raba su, idan ɗaya ya ƙare, to manzon Allah ya kai har wannan lokacin yana sallar dare, yana sallah tare da su. To wannan lokacin farkon dare ne ko tsakiyar dare ne ko ƙarshen dare ne? Wala Allah ka ce tsakiyar dare ne. A ga manzon Allah kenan yayi sallar dare a tsakiyar dare. Yace falamma kanat sadisa, yayin da ya rage Saura kwana 6 azumi ya ƙare, ma'ana a daren 24 kenan. Yace lam yaqum bina, daren 24 manzon Allah bai mana sallar dare ba. Falamma kanat al-khamisa, yayin da rage saura kwana 5 azumi ya ƙare, ma'ana daren 25 kenan, ya ce qama bina, shi ma manzon Allah ya zo yayi sallar dare tare da mu, hatta zahaba shatrul layl, har sai da rabin dare ya ƙare. Kaga manzon Allah ya raba dare kenan. Yace fa qultu ya rasulullah, in ji shi Abu Dharr, ya ce ni kuma sai nace ya manzon Allah, bayan an gama sallah, ya ce law nafaltana qiyama hadhihi al-laila, manzon Allah, me yasa ba za ka ci gaba mu yi ta sallolin nafilan nan har daren ya ƙare gaba ɗaya ba? Me yasa za mu tsaya a rabin dare? Manzo Allah, mu ci gaba da salloli har dare ya ƙare mana. Faqal, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ar-rajula idza salla ma'a al-imam. Manzo Allah ya ce kaga shi mutum idan yayi sallah tare da liman, hatta yansarif, har liman ɗin nan ya gama sallah, yayi sallama ya gama ya juya, ya ce husiba lahu qiyamu layla, ana tsammanin za a rubuta wannan mutumin ladar tsayuwan daren gaba ɗaya. Yace falamma kanat rabi'a, yayin da dare na huɗu ya zo, ma'ana ya rage kenan saura kwana kamar a ce 6 Ramadan ya kare, ya ce lam yakun bina, manzo Allah bai yi sallar dare tare da mu ba. Falamma kanat thalitha, yayin da ya rage saura kamar kwana 3 Ramadan ya kare, ma'ana daren 27 kenan, daren 27, yayin da aka daren 27 ya zo, ya ce jama'a ahlahu wa nisa'ahu, manzon Allah ya haɗa iyalansa da matansa gaba ɗaya, ya ce wannan da dukkanin mutane. Manzon Allah ya haɗa matansa da iyalansa da mutane, faƙama bina, manzon Allah ya yi sallar dare tare da mu, hatta khashina an yafutana alfalah, har muka ji tsoron kar alfalahu ya kubuce mana, mu rasa alfalah. Qultu, sai na ce wa mal falah? Mai rawaito hadisi sai tambayi sahabin Abu Dharr, ce menene alfala? Yace qala as-sahur, ya ce sai na ji tsoron kar sahur ya kubuce mana. Mana manzan Allah ya kai har ƙarshen dare da mu yana sallar dare. Lam yaqum baqiyata shahr, daga lokacin manzan Allah bai ƙara yin tsayuwar dare tare da mu ba. Kaga wannan hadisin yana nuna mana ashe manzan Allah yayi qiyamul layli a cikin jam'i tare da sahabbai. Kuma ga kwanakin da manzan Allah ya sallallahu alaihi wasallam. Shin ya tabbata manzan Allah ya taɓa yin sallar dare a cikin jama'a? Kar mu manta mun ce sallar dare, duk sallar da za a yi ta bayan sallar isha ana kiranta sallar dare. Bambancin kawai lokaci. Ita wannan an yi ta ne ana yin isha'i kafin a yi bacci, ita kuma wancan an yi ta ne bayan an yi bacci an tashi. Ko kuma ita wannan ana yin ta ne a farkon dare, ita kuma wannan ana yin ta ne a ƙarshen dare. Amma tarawih duk suna ne, amma gaba ɗayan su sunan su qiyamul layl. Wanda kai da wuri a farkon dare kayi qiyamul layli, idan kai a ƙarshen dare kayi qiyamul layli. Sai dai ta farkon daren wasu kira ta tarawihi, ta ƙarshen daren kuma an kira ta tahajjudi. Ko da duk wani abu ɗaya ne. To yanzu manzo Allah ya tabbata yayi sallar dare a cikin jam'i da ake cewa a je a haɗu a yi a haɗu a jam'i a yi sallar dare, wannan bid'a ne. Sai dai kowa ya koma gida ya sallar shi kadai da ku. Manzo Allah ya yi a cikin jam'i ko bai ba? Hadisi ya tabbata a cikin Bukhari. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita a tsakiyar dare. Manzo Allah ya fita tsakiyar dare, fa salla fil masjid, sai manzon Allah ya salla a masallaci. Fa salla rijalun bi salatihi, sai aka samu waɗansu mutane sun je sun tsaya bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna bin manzon Allah sallah a tsakiyar dare. Manzo Allah ya tafi masallaci da daddare, ya je yana nafila, waɗansu sahabbai suka bi shi, manzon Allah yana yi su ma suna yi. Fa asbaha nasu, sai aka wayi gari da safe, fa tahaddasu, sai mutane aka yi ta tattaunawa, ana ba da labari, ai jiya mun je mun yi sallar dare tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mun manzo Allah sallar dare. Fajtama aktharun minhum, to washe gari sai aka sake haɗuwa da yawa, inda an san manzo Allah yana sallar dare. Fa sallau ma'ahu, sai waɗanda suka zo yau sai suka fi na jiya yawa, suka bi manzon Allah suka sake yin sallar dare tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan fa asbaha nasu, sai mutane aka sake waye gari da safe, fa tahaddasu, sai aka yi ta ba da labari, ai jiya mun je mun yi sallar dare tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ai jiya mun manzon Allah mun yi sallar dare. Fa kathura ahlul masjid. A'a, rana da ta zagayo sai masallaci ya cika tab a tsakiyar dare, to da an san manzon Allah yana zuwa yana sallah ana bin shi. Shikenan fa kathura ahlul min al-lailati thalitha, a dare na uku da ya zo sai masallaci ya dinki, to da an ji manzon Allah yana zuwa yana sallar dare. Fa kharaja rasulullah, sai manzon Allah ya sake fitowa tsakiyar dare, fa sallu bi salatihi, sai waɗannan sai sahabbai suka yi manzon Allah suka yi sallah tare da shi. Manzon Allah ya shiga gaba musulmanci, sahabbai suka bi. Wannan wace sallah ce? Sallar nafila ce, kuma tsakiyar dare ba farkon dare ba. Falamma kanat al-lailatu rabi'a, ana nan washe gari sai dare na huɗu ya zo, ajazal masjid an ahlihi, sai masallaci ya kasa ɗauke mutane, masallaci ya cika tab ba gurin saka tsinke. Hatta kharaja li salatu subhi, manzo Allah sai ya ki fitowa. Aka cika ana jira manzo Allah ya fito a tsakiyar dare dan ai sallar dare, manzo Allah bai fito ba. Masallaci ya dinke saboda an ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zuwa yana yin sallar dare. Shikenan manzo Allah bai fito ba har sai lokacin sallar asuba. Manzo Allah sai fito sallar asuba. Falamma qada al-fajr, yayin da manzo Allah ya gama sallar asuba da mutane, kaga bai fito an yi a dare na huɗu, bai fito an yi wannan sallar ba, bai fito ba sai lokacin sallar asuba ya fito, ya zo aka yi sallar asuba tare da mutane. Aqbal ala nas, sai manzo Allah ya juyo ya kalli mutane, fatashahada, kamar sai ya ce innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu da ya gabatarwa. Thumma qala, sai manzo Allah ya ce amma ba'du, Allah ya ce bayan haka, fa innahu lam yakhfa alayya makanukum. Manzo Allah ya ce ku sani al'amarinku bai buya gare ni ba, ina da labarin kun haɗu kun cika masallaci, ina da labarin kun zo kun cika masallaci tab, kar ku ɗauka bacci ya ɗauke ni ko ban sani ba, ina da labarin ku. Manzo Allah ya ce amma na ki fitowa. Ya ce abin da yasa na ki fitowa, lakin ni khashitu, ni na ji tsoron an tufrada alaikum, kar a ci gaba a haka ƙarshe kuma a wajabta muku wannan sallar daren, fata'jizu anha, kuma ku zo ku kasa yi, shi yasa kuka ga ban fito ba. To kaga a nan malamai suke cewa kin fitowar manzon Allah ya nuna kenan ba za a yi ba, ko manzon Allah ya ce da sahabbai kar ku ƙara yi, ko manzon Allah ya ce kar ku ƙara fitowa. Illa shine saboda ina jin tsoron kar a wajabta muku. Yanzu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah, illa tana nan ko ba ta nan? Illa ta gushe. Malamai suna cewa al-hukm yaduru ma illatihi wujudan wa adama. Shi hukunci yana tafiya da illa ne, idan akwai illa akwai hukunci, idan babu illa ba hukunci. Yanzu manzon Allah yana nan a raye, in aka ci gaba a haka za a wajabta. To manzon Allah ya koma ga Allah, yanzu akwai wanda za a aiko a ce ta zama wajibi? Babu shi. Kenan illar ta kauce, hukuncin zai dawo, ku ci gaba da sallar kudura a cikin jami'i. Wannan shine abin da malamai suka yi bayani.